To sai mu fara. Shine ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin halittu, irin godiyar, wato irin godiyar da bayonsa masu yawan godiya suke yi masa, kuma masu yawan ambatonsa. Na shaida babu wanda ya cancanta abota masu Allah shi kaɗai, baya da abokin tarayya. Kuma na shaida cewa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi da kuma sahabbansa, Allah ya ƙara musu yarda, da kuma duk wanda ya biyo su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Amma bayan wannan bayani, ku sani ya 'yan uwa musulmi, wannan fassarar littafin tarihin sahabban Annabi ne mai suna Maza da Mata wanda suka rayu a tare da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wannan littafin idan ka karance shi, wato zaka ga kamar kana rayuwa da sahabban Annabi ne ta hanyar koyi da su, kuma littafin zai koya maka kyawawan halaye, kuma zaka zamo mai jin tsoron Allah, mai kiyaye dokokinsa, ka zamo mai ƙoƙari wajen wato yaɗa addinin Allah. Ka sani ya ɗan uwa musulmi, kowane zamani yana da mazajensa, kai ma za ka iya zama cikin mazajen wannan zamanin. Idan ka wato idan ka idan kana karanta tarihin sahabbai, za ka ƙaru a duniyarka da kuma lahirarka, domin wanda duk yake bibiyar tarihin sahabbai zai ga hanyar da za ta haska masa cikin wato addininsa da kuma duniyarsa, har ta kai shi ga samun tsira a ranar alkiyama. Wannan shine matashiyar kenan. Yace ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ayyukanmu, ya sa mu samu tsira duniya da lahira, ya gafarta mana mu da uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi maza da mata a duk inda suke a duniya. Ga Allah kaɗai ne muke dogara, kuma gare shi muke neman taimakonsa. Wannan matashiya kenan. Yace fassara ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, ɗan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Wannan a gurguje kenan, da yake da mun ce muƙaddima ce ba tare da mun tsawaita ba, muna so mu kawo ta abin da ya shahi wato a bayani takaitacce. Muƙaddima ba ta da tsawo irin wannan, amma sai dai bayanin da za mu yi a gurguje shine wanda ya shahi asalin littafin kin. To sai mu dawo ga asalin bayanin. Wannan mun kawo a gurguje ne kamin mu yi bayani akai. To mun yi sallama dai zuwa ga yan uwa musulmi irin ta musulunci, wato cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wato aminci Allah tabbata gare ku, wato kuma da rahamar shi da gafarar shi kenan. Sai muka ce amma bayan haka, bayan wannan sallama da aka yi, wato yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Dukkan yabo da dukkanin godiya mai tarin yawa, mai tarin wato girma, ta tabbata ga Allah ne shi kaɗai Ubangijin halittu, shi kaɗai ake gode ma kuma shi kaɗai ake yabonsa. Wato irin godiyar da wato bayansa masu yawan godiya suke yi masa, duk wata godiya da wani bawa zai yi ma Allah, to muna yi ma Allah irin wannan godiya mai tarin yawa, mai tarin girma kenan. Duk wata godiya da bayan Allah na gari za su yi ma Allah, to mu ma muna godiya irin wannan godiya zuwa ga Allah mahaliccinmu. Sannan kuma sai yake cewa wato wa'annan bayu masu yawan ambaton shi, masu yawan ambaton Allah kin, muna gode ma Allah, muna yabon shi irin yabon da masu yawan ambaton shi da masu yawan gode mishi suke yi mishi kenan daga cikin bayu na gari. Domin ma muna irin wannan godiya zuwa ga Allah, kuma muna yabon Allah, wato muna tsarkake shi, muna girmama shi da dukkanin yabon da ya cancanta da shi kenan, da kuma girmama da ya cancanta da ita. Sai yake cewa na shaida babu wanda ya cancanta abota mai sai Allah shi kaɗai. Sannan kuma na shaida cewa Annabi Muhammad wato bawansa ne, manzansa ne, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wannan kenan. Duk lokacin da zaka je a muƙaddima, galibi malamai suna kawo wato abin da ake ce ma a gashi nan ga ta wadda suke kiranta da namanta suna abu gakin. Wato kamar dai duka abin da ya shahi tauhidi, ɓangaren aƙida, zaka ga malamai suna kawo nan bayani a cikin muƙaddimar su Ta godiya ga Allah da yabon shi da sauransu. To wannan kawai shi ne irin wannan bayanin kenan, abin da ya shahi wato gaisuwa ta musulunci da kuma duk wani bayani da ya shahi girmama Allah da tsarkake shi da yabon shi, to za ka samu a irin wannan muqaddimat na malamai kenan. To sai ke cewa bayan wannan, wato na shaida Allah shi ya cancanta abota mishi, baya da abokin tarayya, kuma sannan na shaida annabi bawansa ne, manzonsa ne, wanda Allah turo shi da gaskiya da musulunci, ya sauka mishi da alkur'ani domin ya kira musulmi, wato ya kira al'ummar duniya zuwa ga musulunci, domin su kaɗaita Allah da bauta kuma su yi da'a da biyayya zuwa gare shi annabin ke. To bayan wannan sai ce, ya ku yan uwa musulmi, ku sani, wato wannan littafin da muke magana akan shi wani littafi ne da ake kiran shi wato maza da mata wanda suka rayu tare da annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. A ma'anar shi da larabci ana kiran littafin Rijal wa Nisa Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rijal wa Nisa Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam kenan tarihin mazaje da mataye wanda suka rayu a tare da annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, a zamanin shi, daga cikin sahabbai maza da kuma sahabbai mata wanda suka rayu a lokacin annabi, suka yi imani da shi, suka gasganta shi, suka bi shi, sannan kuma suka ba da gudunmuwarsu ga wato da'awar da annabi ya zo da ita da yaɗa musulunci kenan. Tun daga mayya daga cikinsu har zuwa madaidaita, har zuwa matasa, har zuwa tsohi, har zuwa wanda suke da ƙananan shekaru, da kuma maza da mata duka. Kenan za ka samu asalin littafin. Misali idan ka neme shi, wato Rijal wa Nisa, za ka ga wani littafi ne mai ɗan madaidaici ne haka, mutawassit, ba irin babba ne sosai ba, mujalladi dai mutawassit haka, tsaka-tsakiya ne, amma yana kumshe da karatoci masu tarin yawa na tarihin sahabbai ken, mazansu da matansu. Sannan kuma idan babu shi littafin, zaka iya neman shi saman wato Google Play, sai mutum ya sauke ko da a wayar shi, sai ya sauke shi a wayar shi, Rijal wa Nisa Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam, zai same shi haka. To idan ya samu, kaga sai ya riƙa bibiya, yana samun bayanan da ke ciki kenan. Yana ɗauke da tarihi sosai da bayanai kenan. To wannan shine ya ce wannan littafi shine ake kiran shi da wannan suna kawai da muka ji shi da larabcin shi, wato Rijal wa Nisa Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam. Shine muka ce ma'anar shi wato mazaje da kuma mataye daga cikin sahabbai wanda suka rayu tare da annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, a zamanin shi, suka imani da shi, suka kuma wato gwagwarmaya, suka ba da gudunmuwa domin yaɗa addinin musulunci. To kaga yana da kyau musulmi ya ƙoƙari ya riƙa bibiyar tarihin magabata, tarihin sahabbai, tarihin annabi shi kan shi da tarihin sahabban shi, ya suka rayu, ya suka gudanar da rayuwarsu, ya suka ba da rayuwarsu wurin yaɗa addini, sannan wace gwagwarmaya suka yi, wace wahalhalu suka sha wurin yaɗa wannan addinin. To kaga in ka bibiyi tarihi zaka san lalle wannan addini yana da matsayi da darajar da ya kamata ka bashi, ba kamar yadda yanzu suke sakaci ba, suke saku-saku da shi, saboda ba su ma san yadda aka zo da addinin ba. Domin annabi da kanshi ya sha wahala, sannan sahabban shi sun sha wahala, sun ba da rayukansu da dukiyoyinsu da lokutansu da duk abin da Allah ba su, wato sun gabatar da shi domin yaɗa wannan addinin. An kashe wasu, an raunana wasu, sun sha wahalhalu daban-daban, sun yi fama da yunwa da talauci da matsaloli na rayuwa, ba irin halin da ba su shiga ba, da damuwa daban-daban, wadda matsi da takurawa duka sun gan shi, don dai su yaɗa wannan addini ya zo ga al'umma ta duniya. Sannan kuma sun bayan wato annabi ya rasu, sun watsu a cikin duniya sahabbai domin su isar da wannan addini a wurare daban-daban, sun shiga ƙasashen duniya daban-daban. Wanda daga cikin tarihi zaka ji akwai sahabban da suka shigo ƙasashe na Afirka, da wanda suka shiga ƙasashen Turai, da wanda suka yaɗu cikin ƙasashe daban-daban wato na duniya, suka yaɗa musulunci, suka yaɗa da'awakin. Wasu kuma an kashe su tun farkon musulunci, wasu sai kuma wato daga baya-baya, da dai sauran abubuwan da suka gabata a wancan lokaci da abubuwan da suka faru. An yi yaƙe-yaƙe daban-daban, an yi kuma gwagwarmaya daban-daban, an sha wahala kala-kala, an yi abin da duk aka yi saboda a yaɗa wannan addini ya zo zuwa ga al'umma ta duniya. To amma yanzu kaga wanda bai san tarihin abin da ya gabata ba, sai kaga baya ma addini riƙon da ya kamata, yana.